Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ‘'ya'yan uwa duka, ina so in tunatar da mu a matsayina, a matsayinka na matashi, cewa matasa su ne adon al'umma. Duk al'ummar da ta ci gaba tana ci gaba ne ta hanyar matasanta. Haka duk al'ummar da ta lalace tana lalacewa ne ta hanyar matasa da suke rayuwa a cikinta, sawa'un samari ko 'yan mata. A matsayinka na matashi, a matsayinki na budurwa, wacce gudunmawa kika bayar wajen gyaruwar al'umma? Wane abubuwa kika tanada wajen a taimaka a samu nasara, a samu gyaruwa a cikin wannan al'umma tamu, wanda in kin je gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala za ki kafa hujja da shi akan cewa ni ma na ba da gudunmawa ta ɓangare kaza ko ta kaza? Da yawa za ku ga matasanmu suna da lokutan zuwa kasuwa, suna da lokutan zuwa filin bal, suna da lokutan searching a waya da kaza da sauransu. Amma za ku ga ba su da lokacin zuwa makaranta su je su koyi karatu. Kun ga wannan abin kaico ne. Ta ya za ka iya gyara rayuwarka ba tare da ka je makaranta an koya maka me addini ya ce ba? Ai ba kai ka halicci kanka ba, ba ka san kanka ba. Allah ne ya halicce ka, to shi ya san yadda ya kamata ka rayu. Ya kamata kai ma ka koma karantarwar Musulunci don ka san ya kamata ka rayu. In ka siyo mota ko waya ko wani abu da ka kasa buɗe shi, ta wace hanya kake zuwa ka gano hanyarsa? Manual kake ɗauka. Duk abin da wannan baturen da ya ƙera ya rubuta ya ce a yi, sai ka yi wannan abun, ka yi imani da shi. To kai me isa da ka yadda Allah ne ya halicce ka a ɓangaren rayuwarka ba za ka koma abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ka yi ba domin ka gyara rayuwarka? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.